Bismillahirrahmanirrahim. Ƙayar ruwa, wallafar Halima HZ, kashi na 12. Can kuma ya fara surutan, Habibti baki canja ba, kina nan da daɗinki sai ma ƙara daɗin da kika yi. Kin sa na ji daɗin da na jima ban ji ba. Ina son ki Habibti, ina son ki. Allah ya sa da rabon samun zuri'a muka wa. Hawaye ya fara zubo min. Ba komai ya sa ba sai tuna baya. Lokacin da muke zaman lafiya cikin tsantsar so da ƙaunar juna. Lokacin da ko ɗaga murya baya yi min. In laifin na yi kuwa cikin kwantar da murya zai mun faɗa ya kuma gyara min kuskure na. Sai da cikakkiyar nutsuwa ta tabbatar wa kowannenmu kafin muka yi wanka kana muka dawo muka kwanta. Lafa nake kawai a saman ƙirjinsa idanuwa na a lumshe. Baccin nake so na yi amma ya ƙi zuwa. Ba zan taɓa iya misalta daɗi da farin cikin da nake ji ba a cikin raina. Sai dai sam na gaza bayyana hakan a saman fuskata da yanayina. Shi ma shiru ya yana shafa gashin kaina. Da ɗaya hannun kuma yana shafa fuskata da tattausan leɓena. A hankali ya hura min iska a kunne yana ƙara rungume ni a jikinsa. Muryarsa kwance cikin taushi ya kira sunana. Habibti. Na amsa da bi. Baki haƙura ba har yanzu? Baki bar fushin da ni ba? Na daina mana Hubbi. To amma ai kin ƙi nuna min. Yanayinki sam babu hakan. Ki saki jikinki please. Ba Nazifin da ya canja miki ba ne cikin wasu 'yan watanni. Wannan hubbinki ne tun na aure. Na sani na sa ki ɓacin rai har adadin hakan ba zai ƙirgu ba. Ki yarda da ni kin ji? Mu koma wa rayuwarmu ta baya. Rayuwar ma'aurata mai cike da tsantsar so da ƙaunar juna. Kwanciyar hankali da shimfiɗaɗɗen zaman lafiya. Ni dai na yi masa shiru kawai, domin mamaki ne da rashin yarda a raina. Gani nake kawai saboda wata manufa yake son sasanta komai. Don har yanzu babu ainihin muryar Hubbi a dukkan kalamansa da ya yi. Kuma har yanzu babu wannan haƙiƙanin son da yake nuna min idan muna tare. Habibti ni dai na san duka abubuwan da nake yi miki wanda ba su dace ba. Kuma na yi alƙawarin gyara su. To amma ke ma ina so ki faɗa min me kike so na gyara. Hawaye ya cika idona na ce, Hubbi ni so nake ka dawo mai kulawa da ni da tausayina. Kuma ka ke min adalci wurin tsayawa ka fahimce ni a duk sanda saɓani ya gifta. Sannan ka bani damar zuwa zama uwa, mahaifiya, wacce ta tsuguna ta yi naƙuda bayan ɗaukar cikin wata 9 akan Rumana da Atika. Ba zan cutar da su ba, kamar yadda ba zan so in ga sun halaka ba. In suka yi ba daidai ba, akwai buƙatar a gyara musu. Don haka kar ka tsammaci gyara tarbiyyarsu wurin tsawatar musu ba zan wajen tsawatar musu da zan yi yana nufin ba na ƙaunar su. Wallahi ina ƙaunar su Hubbi tun da aka ce an baka su. Kai ma ka sani ina tsananin son ka. Da kai nake so na ƙarasa rayuwata. Don Allah kar ka kuma goranta min akan 'ya'yan nan. Sannan don Allah da annabinsa Hubbi ka faɗa min sakamakon da asibiti suka bayar. Kuka ya ci ƙarfina na yi shiru. Da sauri ya ɗora haɓarsa saman kaina yana ƙara rungume ni. Shiru na yi na 'yan sakanni na ce. Shiru na yi na 'yan sakanni ya ce da ni insha Allahu ba zan kuma yanke hukunci ba tare da na tsaya na saurare ki ba. Kuma insha Allah ba zan ƙara nuna miki cewa su Rumana ba 'ya'yanki ba ne. Na baki izini daga yau. Ki yi musu duk yadda kike ganin za ki yi wa yaron da kika haifa da cikinki. Na danƙa dukkan tarbiyyarsu a hannunki domin ina da tabbacin za ki fi ni iyawa. Abu ɗaya kawai zan fi ki a kansu shi ne so, kuma ke za ki zama shaida a kan yadda nake son yara. Batun kuma gwajin sakamako ya nuna lafiya ƙalau kike, ba ki da wata matsala, lokacin haihuwar ne kawai bai yi ba. Ni da ke duk lafiya muke, Allah ne kawai bai kawo lokacinta ba. Aƙalla na ji sanyi cikin raina, amma ban san me yasa na kasa gamsuwa da shi da zancensa ba. Haka hankalina ya ƙi kwanciya gaba ɗaya, sai dai na ji daɗi sosai da batun cewa mahaifata lafiya ƙalau take. A hakan dai sai da ya san yadda ya yi ya sa na saki jikina 100% da shi kafin mu yi bacci. Sai da na kwana 5 da dawowa sannan ya ce in shirya mu je gidansu. A kwanakin har wani murmurewa ne saboda samun nutsuwar zuciya da ta ruhi. Tsakanina da shi ba wani rikici ko saɓani, hankalin kowa kwance. Duk da akwai canji dai da ya kasa gyaruwa. Ban sani ba, ko shi kenan har abada ba za mu taɓa komawa yadda muke da shi ba a da. Wani lokacin zai ta nurƙufanci yana share ni amma ba zai ɗauki lokaci mai tsayi ba ya sauko. Sai dai fa yanzu kam na gama karantar shi, shi ma duk yana min abin da yake yi ne saboda ina da tawaya ta wajen haihuwa.
Dukkan fatansa da burinsa bai wuce a ce yau ya samu ɗa ta jininsa ba. Na yi yunƙurin zama da shi da dama akan mu shawarta ko aure zai yi, amma na kasa. Idan na yi ƙunƙurin hakan sai zuciyata ta karye. Sai da ya fita wurin aiki ya dawo sannan muka tafi gidan nasu. Sai dai kamar wancan zuwan da na yi na ƙarshe, babu wata tarba mai kyau daga uwar mijina. Jin haushi na tsantsa bayyana a saman fuskarta. Don ko da na gaida ita ma da ƙyar ta amsa min. So na kam dai yanzu babu shi a tare da ita. Zaman da na yi a ɗakinta ma sai cewa ta yi da ni in fita falo in ba su waje. Ko wajen amarya tana so za ta huta. Haka na kwaso jiki na fito falo inda a nan ne na samu 'yan matan gidan suna kallo ana hira. Romana da Atika na gani na amma yaran nan babu wacce ta gaida ni kamar ma basu san ni ba. Atika ma da na yi mata magana sai tsaki ta min ta yi wucewar ta ɗakin Iyam. Abin ya taɓa zuciyata sai na ji ina ma kar su koma gidan namu don gani nake komawarsu zai ƙara taɓarɓara zamana da Hubbi. Yini muka yi a gidan, da amarya muka yi ta hira duk ta ɗebe min kewa. Dama ita Umma ba wani sakin fuska take ba. Lubabatu kuwa dama ta gidana ce. In muna tare sai ka ce Hassana da Husaina. Na samu na saki jiki da takurewar da na yi. Dan duk na damu da rashin nuna halin ko in kula na uwar mijina. Ban san me na mata ba, kuma na rasa ta hanyar da zan bi na gyara alaƙar mu. Sai dare ya zo ɗaukar mu da yaran, kuma tun a mota ya yi musu faɗa sosai, faɗa irin na uba da 'ya'yansa. Ya ce in har suna so su shirya da shi to su girmama ni kamar yadda za su girmama yaya da Anta Aisha. Dan yanzu ni ce matsayin uwa a gare su, kamar yadda shi ma ya koma uba a gare su. To tun daga wannan ranar kam sai dai in ce alhamdulillah. Sati 2 tsakani ina zaune a falo muna waya da Hubbi. Sai ga su maman Yasmin sun zo. Na yi tsallen murna na tafi na rungume su. Na ji daɗin ganin su sosai. Yau dai Hindatu ta wanke laifinta na rashin zuwar min da take yi. A hakan ma ashe da ƙyar babanmu ya bar su suka zo. Wai yana tambayar me za su je su yi a gidana bayan ban jima da zuwa gidan ba. Tare da Hindatu da Sauda muka shiga kicin. Dama ban ɗora abinci ba da yake Hubbi ya yi tafiya Kaduna a yau, kuma sai dare zai dawo. Shi yasa ban wani ɗora girki ba, nace idan yaran sun dawo a makaranta na dafa mana indomi. Gidanmu mayin taliyar Hausa ne da manja da yaji. Ko a gida idan za a dafa ta haka muke haɗuwa da 'yan ɓangarenmu da 'yan ɓangaren babanmu. Dama 'ya'yan Baba Tijjani tsakaninmu da su kallo ne. Gwara ma Surayya takan shigo cikinmu ba ta da mugun hali irin na 'yan uwanta. Taliyar na bayar aka siyo mana muka dafa tun da na ji suna murna a dafa ɗin. Sauda ta haɗa mana lemun tsamiya don maman Yasmin mayyarsa ce. Muna cikin cin abinci sai ga Rumana sun dawo daga makaranta. Ba don mun haɗa da ido da su ba ba za su gaida 'yan uwan nawa ba. Gaisuwa na ɗaya daga abin da ba sa so. Don ko ni da muke kwana mu tashi tare ba kullum suke gaishe ni ba, sai dai abban nasu. Na yi iyakar yi na akan su ɗoro akan hanyar hakan amma lamarin nasu sai addu'a. Na ce su je su cire kayansu su yi wanka, su zo su ci abinci kafin lokacin Islamiyya ya yi. Yasmin sarkin son yara 'yan uwanta nan da nan fa ta faɗa cikinsu, murna duk ta cika ta. Duk da sun girme ta don ita shekaru 7 take yanzu. Muna ta hirar saurayin Hindatu da zai kawo kuɗi maman Yasmin na mata tsiya a kansa. Sai ga su sun sauko. Idan na gansu fes-fes raina yana sanyi da hakan. Sai in ƙara jin son su sosai. Don wallahi ko fushi nake yi na gansu ɓacin raina kan gushe. Duk da dai ga yanda muke da su. Ba su ɗauke ni uwa ba kamar yadda ni na ɗauke su tamkar 'ya'yan cikina. Rumana ta zo ta zauna kusa da ni tana faɗin anta abinci fa. Kafin na yi magana Atika ta ce anti wai wannan taliyar Hausan aka dafa? Ta faɗa tana nuna taliyar da ke cikin bol ɗin maman Yasmin na ba wa Irfan. Na ce mata eh, ita na dafa har ma da salad. In kika ci kunnen ki sai ya kusa tsinkewa. Na faɗa hakan ina buɗe kula sai cewa ta yi ni ba zan ci wannan taliyar ba gaskiya. Ina kallon ta na ce to me kike son ci? A dafa mana wani abu, soyayyen biredi da ƙwai zan ci. A jiya zuciya na sauke. Bana tunanin ko ɗan da na haifa zai dinga juya ni kamar yadda suke juya ni. Ina bin su ne a yanda suke so don kawai a zauna lafiya. Rumana da ta ce za ta ci na zuba mata nata suka koma gefe ita da Yasmin wacce ta ce za ta ƙara. Ita kuma na tashi na shiga kicin na soyo mata biredin na kawo mata. Yarinyar nan tunda na bata ta karɓa sai ta tsaya Kallonsa tana aikin ɓata rai alamun bai yi mata ba. Raina ya ɓaci, na ɗaga mata murya da cewa ba za ki wuce ki je ki ci ba sai an jima ki zo kina ce min kina jin yunwa. Idan shi ma kuma ba za ki ci ba sai ki je ki ajiye, ba zan kuma dafa miki komai ba. Na faɗa miki, ku dinga haƙuri da abin da kuka samu. Daga mata wannan maganar sai ta saka kuka kamar wacce na sa hannu na buga. Na yi mata banza na wuce na barta. Maman Yasmin na kiranta akan ta zo amma kallonta ba ta yi ba. Hindatu kuwa lallashin duniya ba wanda ba ta yi ba, har tana tambayar ta me take so amma bata tanka mata ba. Dama zuciyar bala'i ce da ita. Ƙarshe kawai sai ta yarda plate ɗin, da yake na tangaran ne take ya fashe. Ta tunkuɗe hannun Hindatu a jikinta tana cewa ni ki ƙyale ni. Tana fusgar numfashi ta ce kuma in Abba ya dawo sai na faɗa masa an hana ni abinci. Ai na dalla mata harara na ce kar ki fasa faɗa masa, kin ji mara kunya fitsararriya. Yanzu ma ki bisa can ki faɗa masa. Yarinyar nan da ke ƙwanƙwararra ce a rashin kunya cikin ƙuƙuni sai cewa ta yi, ni ba fitsararriya ba ce. Abincin na ga ai abbanmu ne ya siyo. Dama an ce juya ba ta san darajar 'ya'ya ba. Kuma tun da kika azabtar da mu da yunwa ba za ki taɓa haihuwa ba. Ai karaf maganar a kunnen maman Yasmin. Ta buɗi baki tana kallonta da matuƙar mamakin furucin nata. Kafin ta yi mata wata muguwar cafka ta fusgo ta gabanta. Kika ce me? Baki da kunya dama? Don ubanki ita ba babarki bace? Ni ba babata bace, mai gidan ne abbana. Abin da ya matuƙar ɗaure kan maman Yasmin, na ga ta ware ido tana kallona ta ce ke, a haka kuke da su? Ta faɗa da al'ajabi da kuma mamaki. Ban san me ta ce ba, kuma bana da buƙatar na sani. Iya wannan ɓacin ran ma da na gani a saman fuskar maman Yasmin ya isa. Saboda haka na shiga roƙon maman Yasmin ɗin akan ta ƙyale ta kawai. Abinci ne dai ba zan ƙara dafa mata wani ba ko kuma me ko da me za ta yi. In ƙyale ta fa kika ce Sa'ida. Kin kuwa ji furucin da ta yi? Ta ya za a yi yarinya kamar wannan ta faɗi haka kuma a ƙyale ta babu hukunci? Maganar ta ai ta girmi shekarunta. A ina ma ta san wani kalmar juya don ubanta? Ki haka kike barin su babu kwaɓa babu tsawatarwa kenan? A haka ake tarbiyyar Sa'ida? To in kuwa har haka ne, ba riƙon tsakani da Allah kike musu ba, domin bata isa ta yi gaban uwarta da ta haife ta ba, ta ƙyale ta. Ai gaba ake jiyewa. Na yi gajeren murmushi jin furucin nata. Cikin sanyin murya na ce ƙyale ta maman Yasmin, Allah ya shirya mana kawai. Ai ina musu addu'a. Kawai sai ta tsaya kallo na. Ban san me take tunani ba tunda ban san zuciyarta ba. Kawai na san za ta iya tunanin menen dalilin cewa na abarta. Alhalin ta yi ba daidai ba. Maman Yasmin kuwa tausayin Sa'ida ne ya kama ta. Tana ɗaya daga cikin mutanen da za su ba da shaidar haƙurin Sa'ida, kuma ta yo gado ne wurin iyayenta. Don farkon zuwanta sabon gidan nan nasu, ta fahimci rayuwar haƙurin da take yi. Haka ko da aka ce mata an ba ta yara ta san kuwa sai ta Allah. Da riƙe 'ya'yan da aka ce ba naka ba ne sai haƙuri. To naka ɗin ma ya aka cika. Ballantana ita an ba ta yara masu yawa masu uwa a bakin murhu. Ai tana lura da Sa'idan tunda ta riƙo hannun yarinyar ta ga tsoro ya bayyana a fuskarta. Hakan kaɗai ya isa ya bata shaidar ba a tsawatar musu, domin yi musu ɗin zai iya jawo wata shiga matsala. Ta girgiza kanta kawai cikin ranta tana faɗin Allah ya kyauta. Sannan ta saki hannun Atikar. Cikin muryar kashedi ta ce mata ke, kar na ƙara jin kin yi wannan furucin a bakinki. Idan ba haka ba sai na sa antin naki ta zane miki jiki. Idan kuma son da take miki ba zai sa ta dake ki ba, ni da kaina zan miki duka. Kuma daga yau duk abin da antinki ta ce ki dinƙa yi, ba a musu, kin ji ko? Ko baki ga yadda ‘yar uwarki take yi ba. Duk wanda fa yake wa babarsa rashin kunya, Allah fushi yake da shi. Yarinyar ta yamutsa fuska tana tsuke ta. Ta turo baki tana hararar gefe guda ta ce da maman Yasmin, ke kika haife ni da zaki dinƙa min faɗa? Ai ko anti Abbanmu ya hana ta yi mana faɗa sai ke baƙuwa, na ruwanki, kuma sai na ƙara faɗa ɗin ki kashe ni ki ga in mamana za ta ƙyale ki. Far na ware idanuwana akan fuskarta. Ban tsammaci rashin kunyar Atika ya kai har haka ba. Na san har iyayensu ba su bari ba, shi yasa idan suka min ma ban cika damuwa ba. Amma ban tsammaci har za su iya yi wa baƙona ba. Karo na farko da na ji raina ya yi matuƙar ɓaci a kansu. Ai na buɗe murya na daka mata tsawa har sai da ta tsorata. Na tashi na isa gabanta na bata kyakkyawan mari. Sannan na sa hannu na bibbige bakin nata yadda za ta ji a jikinta. Ji na yi hakan bai yi min ba, saboda na kai ƙololuwa a ɓacin rai. Na manta me zai iya faruwa sanadin hukuncin da zan mata.
Na shirya a fuskantar ko menene. Don haka na riƙe hannunta na isa gaban TV na cire caja na tsula mata a jiki sau 5. Sai kokawar ƙwace hannunta take daga riƙon da na mata saboda ta falla da gudu. Tana sheshshekar kukan ta murguɗa min baki, wato abin da na yi mata bai shige ta ba, kuma bata risina ba. Na kuwa kama kunnenta na murɗe da kyau har sai da ta ƙwalla ƙara. Na kuma daka mata tsawa na ce ta rufe min baki. Idanuwa na waje na zare mata su na shiga mata gargaɗi. Duk sanda kika kuma yi wa babbar rashin kunya sai na zane miki jiki wallahi. Ko a waje balle a cikin gida. Haka na koya muku? Ko haka shi abban ku ya ce ku dinga yi? Ta tsorata da yanayina sosai da ban taɓa nuna musu ba. Jikinta na rawa take sosa dukan da na mata. Kalle take ba ta haƙuri don gidanku. Ni za ku iya yi min komai in ƙyale ku na bi ku da addu'a, amma ba zan lamunci in ga kuna yi wa babbar rashin kunya ba, Atika. Zan aje duk sanda nake muku a gefe in hukunta ku. Kuma wallahi kika ƙara yin haka, ba bakin ki zan fasa ba. Gidan su Siyama zan kai ki a saka ki a ɗakin karnuka su cinye ki. Aiko ta tsorata sosai da furucin nawa. Da haka ta shiga roƙona in yi haƙuri ba za ta sake ba. Na juyar da ita ta fuskanci maman Yasmin. Yanda na yi magana a tsawacen ya sa bakinta na rawa ta furta, ki yi haƙuri ba zan ƙara ba. Na ƙara firgita ta ina cewa haka ake ba da haƙuri? Tsuguna ki ce don Allah. Jikinta na rawa ta tsuguna gaban maman Yasmin tana cewa anti ki yi haƙuri don Allah ba zan sake ba wallahi. Ki roƙi anti ta sakar min kunne na. Kashedi na yi mata mai kyau kafin na ce ta kwashe biredin da ta zubar ta cusa haka nan ta ci. Haka ta zauna kan tayas tana ci tana kuka. Kuma tana gamawa na ce ta tashi a kusa ta tafi ta ɗaki ta zauna. Kuma da kaina zan kai ta Islamiyya in faɗa wa ya Ustaz abin da ta yi. Ai fa nan hankalinta ya daɗa tashi sai ta ƙara bani haƙuri. Ko da suka shirya tafiya Islamiyya sai da ta zo har gabana, ta duka tana ƙara bani haƙuri. Wato kar in je Islamiyya in faɗa wa ya Ustaz, in ba haka ba mari a mari zai saka ta. Sai da ta min alƙawarin ta daina tukunna na ce shikenan su tafi makarantar kuma a yi karatu da yawa. Sai bayan tafiyar tasu Hindatu ta ce cap ɗijan. Sa'ida haka kike zaune da yaran nan dama? Ana ta miki murnar samun 'ya'ya ashe ke kina nan kina fama da halin su? To ke kuwa me zai hana ki mayarwa da iyayensu ki ce kin yafe? Guntun murmushi na yi na ce Hindatu kenan, to ai ba ni aka bawa ba ko? Cabɗi, to sannu dan ga uwar haƙuri. Ai wallahi da ni ce tuni labari ya daɗe da sauyawa. Don wallahi tallahi ba zan ɗauki 'ya'ya marasa mutunci irin wannan ba a riƙe. Sai dai in kuwa ya auri wata ta ɗauka. Rashin haihuwar hauka ne da za a ɗauko masifa a dire miki? Wannan yarinyar dai a fyalle take don daga gani za ta yi makirci ba kaɗan ba. Maman Yasmin ta numfasa tana cewa sun raina wanda ya alaƙanci da ke, ina ga kai kanki. Sa'ida haƙurinki ya yi yawa. Na san ba a kan 'ya'yan nan kaɗai kike fuskantar ƙalubale ba, har da iyayensu ma. Don ina da tabbacin iyayensu suka ba su lasisin cin mutuncinki. In ba haka ba ina wannan 'yar za ta san wani kalmar juya. Kar ki Musa min, domin kin san ina da ilimin karanta yanayin mutum. Zaman haƙuri kawai, haƙurin cutar da kai. Don haka ina mai baki shawara tun yaran nan ba su girma ba sun fi ƙarfinki a cikin gidan nan, ki amso abin da yake naki. In ba haka ba kuwa kina ji kina gani Allah sai sun iya raba ki da gidanki. Yo da irin 'ya'yan nan ai gwara kishiya. Su kansu 'yan uwan nasa ki buɗe musu ido wallahi. Haka maman Yasmin da Hindatu suka sanya ni a gaba, da faɗan sanyi na yi yawa. Ni dai jin su kawai nake yi, ina bin su da uhum in sun ce ga shawarar kaza da kaza. Abu da na san na ɗauka kawai a cikin maganganunsu shine takawa yaran birki akan rashin mutuncinsu. Dan idan ba haka ba za su raba ni da mutane. Tunda ba kowa za su yi wa rashin kunya ba ya sha'awar ƙara zuwa gidana. Kuma su ɗore a haka duniya ta ɗora laifin a kaina a ce saboda ba na 'ya'yan ba ne ba ya sa ban ba su tarbiyya ba. Na samu ma da ƙyar na kashe maganar. Sai bayan la'asar kafin su tafi. Sai dai fa Hindatu kamar za ta yi bindiga saboda haushina da takaici. Wai haƙurina ya wuce ƙa'ida. Washe gari da safe bayan Hubbi ya kai yaran makaranta ya dawo. Muka yi breakfast, sai dai tun dawowar tasa kawai na ga alamun akwai matsala. Don ba haka ya fita ba. Na tambaye shi bai ce mun komai ba. Na ce Allah ya kyauta kawai, don ba na so na takura masa da tambaya ya fusata. Yana daga cikin mutanen da in ransu ya ɓaci to ba sa so kowa ya musu magana sai in sun sauko. Ban kawo matsalar tsakanina da shi ba, don na san babu abin da ya haɗa mu.
Lafiya lau ya fita kai su makaranta, har yana tsokana ta ma wai na fara timbi. Da rana bayan ya ɗauko yaran a makaranta, na zuba musu abinci suka ci. Na ce musu zan je in kwanta in huta, idan lokacin Islamiyya ya yi su shirya su wuce. Shiga ta ɗaki ba daɗewa sai ga Atika ta shigo ɗakin tana faɗin wai ki zo in ji Abba. Bayan ta na bi, ina shiga ɗakin kamin na yi yunƙurin magana ya ce sako hijabin ki za mu fita. Yanayin yadda ya maganar kaɗai ya shaida min ba lafiya ba. Na fita a ɗakin kafin na sauko har sun kai ga mota shi da yaran. Can na tarar da su, ina zuwa na buɗe na shiga. Magana nake ta masa tun barowar mu gida, bai ce min ƙala ba. Raina ya ɓaci, zuciyata ta ƙuntata, don ba na so yake min irin haka a gaban yaran. Shiru na yi ban ƙara magana ba har sanda na ɗago ido na ga ya yi fakin motar a ƙofar gidanmu. Nan kuma na je yana waya yana cewa ya Shek, mun ƙaraso. Ya sauke wayar a kunne yana juyawa ya kalli yaran ya ce ku buɗe ku fita. Sai bayan sun
Humra, original humra, wato nurul kalbi, hasken zuciyar miji. Wannan humra in kina shafa ta ko mijinki bai zai taɓa jin ƙanshin da ya yi mai daɗi ba sama da taki, sama da naki. Wannan gaskiya amma ta mallaka ce, saboda duk ki shafa ta wallahi sai namiji ya neme ki da izinin Allah. Duk kika shafa ta tana da sirrika a cikinta. Wannan humra da kike gani, wannan hasken zuciyar miji, wannan nurul qalbi da kika sani, in kika yi amfani da ita, yar uwata, garke ma cuce oga in kina al'ada ki amfani da ita. Gaskiya kake cuce shi, saboda wannan nurul qalbi da kika gani, wannan humra ta nurul qalbi, in kika yi amfani da ita, habba ma sai ya zance muku ba, kawai dai ku shafa ta. Amma namiji ko bai da lahiya, ko gaba ne bai tashi sai ya tashi. Da zaran ya so suni ƙanshin ki sai ya tashi, kuma sai ya yi mu'amala da ki, kuma sai ya ji yana bala'in son ki. Wannan humra ta nurul kalbi, yar uwata, wannan tana tare ba normal humra ta ba, akwai sirrika a cikinta sosai. Kuma in zaki shafa ta zaki karanta malakin nasu ƙafa bakwai, ki tofa a hannunki, sannan sai ki ɗan ɗiba sai ki shafa, sai ki ce Allah ka mallaka min mijina a tafin hannuna. Zo ki ga gigicewa da rikicewa, zo ki ga yanda ake sabbatu, yanda za a maƙalƙale ki, ba a son ko kaɗan ki ɗaga. Wannan humra ta nurul kalbi duniya ce.
Ga masu buƙatan waɗannan ingantattun mallakokin, za su iya tuntuɓar Hajiya Mira a kan lambobinta kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199, wato 08142800199.